Kamar yadda yan Boko Haram ke yi, Allah ya kiyaye mu da su. Ubangiji Allah ya kaskantar da lamarin su. Shekaran jiya ko jiya ne, muna nan shega video ya fito. Lafiya, wai Boko Haram ne suna ba wannan shugaban nan Dr. Pantami, wai suna masa threat, wai ya gani, wai duk inda aka kai shi, wai duk inda aka gan shi a kai masa hari. Kuma wai Pantami arne ne, ya tuba. To kaga wannan yan khawariji ne. Kamar wannan Pantami, a ce wai ana tunani wai don yana yawan turanci. To ni mamaki nike yi yanzu, wai Boko Haram, wai ya ce maka Hausa halal? Wai Boko Haram, wai ya ce maka Barbaranci halal? Da Boko da Hausa da Fullanci da Barbaranci, duk wai halice su? Amma she kai ka zaɓi naka halal, na wanga haram. Kun gane jahilci inda hal dalce fara ko? To Allah kai ne Allah, ka kare mu da Dr. Sani, Dr. Pantami, Dr. me? Dr. Isa Ali Pantami, Dr. Isa Ali Pantami, Allah kai ne Allah, ka kare. Allah ka kare shi. Ubangiji Allah ka kare gaba da bayansa. Ubangiji Allah kai ne Allah, ka zama maisinsa. Allah ka ishe mu na shi. Ubangiji Allah ka kare mu na shi. Allah ka kare mu na shi. Su kuma Allah kai ne Allah, ka sa kan wanga bawan Allah ga ƙarshen su kenan. Ubangiji Allah ka sa wanga wai Jafar da zai rigima ba ga yanda ya kare ba. Ashe su suka kashe Jafar. Eh, har suna takama da sun kashe Jafar. Afa in mitta fahumul khalidun. Kuna threaten mutane da mutuwa, ku kun dawama ne. Inna ka taba ganin Ahlus Sunna na threat mutum, ko wanda ke bin manzo Allah na threat mutum da mutuwa? Wannan ke nuna siffan ku mugun siffa ne, domin kuna threat mutane da mutuwa. Threatin da mutuwa halin kafirai ne. Suke cewa mun kashe, mun buga, mun yi kaza ko arna ke wannan. Manzo Allah ya taba cewa na kashe? A amma wai threatin su duka shine mutuwa. Da kuka kashe Jafar, she me ya rage? Wani abu ya rage? Soja go, soja come. Kuma wani bi mutuwan da ma kun hutar da shi, magana ya kare. Shi yasa wani batun threatin da mutuwan nan duka akidan kafirai ne da mushrikai da yan bid'a da khawarij. Amma mu ba mu threat, mu muna threat, amma muna threat ne mai da gaskiya. Mun gaya maka gaskiya, Qur'ani hadisi, Qur'ani hadisi. Yanzu in Dr. Pantami ku da shi kun sha bamban kan ra'ayi ko, ku fito da ra'ayoyukanku, ku ce masa gana ku daidai, nashi kuskure ne, amma mun kashe ka na nuna baku da gaskiya. Shi yasa Ubangiji Allah ya ɗaukaka mana shi. Ba ku iya kuma komi. Lan yusibana illa ma, lan yusibahu illa ma kataba Allah la. Komi bai iya samun sa wallahi shi abin da Allah rubuta masa. Wallahi in Allah ya ce yayi shekara 100, she yayi. In Allah ya ce 60, she yayi. In Allah ya ce 70, she yayi. Duk abin da zai yi duniyan ga she Dr. Pantami ya gama, Dr. Isa Pantami ya gama, sannan ya mutu. Ku ba ku ya ku yi komi. In ya mutu ma ba ku ba ne, Allah ne. Kuma na san shi da kansa bai shakkan wannan abin da kuka fari nan bai girgiza zuciyarsa ba ko na miskala zarratin. Bai girgiza ba. Ya wuce inda kuke tunani. Ku kullabe kuna ta yi ma mutane illa, shi ma ya fito al'umma na cin amfaninsa. Shi yasa Allah kare mu na shi. Ubangiji Allah kare mu na shi. Wa'annan kuma Allahumma zalzil aqdamahum wa shattit shamlahum wa farriq jam'ahum waj'al ba'sahum bainahum shadid. Allahumma wa arina fihim ajaib qudratik. Allahumma wa arina fihim ajaib qudratik. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Aziz ya Ghaffar ya Dhal Jalali wal Ikram ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anta amartana bidu'aik ووعدتنا بالإجابة، قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.